Increase, increase da Hausa shine ƙari ko kuma ƙarawa. Misali, idan kana so ka sa wannan kalma na increase a cikin sentence na Turanci, kamar a ce maka an ƙara kuɗin mai, sai ka ce "They increase fuel price." They increase, kalma na increase, they increase fuel price, an ƙara farashin mai. Indication, indication ma'ana alama, alama, kamar ka sa alaman wani abu. Za ka ce "This pen belongs to me and this is my indication." Wannan alƙalamin nawa ne, wannan ma shine alama na. Ma'ana ka ɗan sa wani alama. Kun san da muna yara akwai wani number da yake jikin biro bic, za ka ga number a ɗan saman nan, ko kuma ka ɗan kankare shi, ko kuma ka sa mishi wani alama dai, sai ka ce ai wannan ga shaida na nan, ga alama na a jikin biron. Indication, this pen belongs to me and this is my indication. Wannan alƙalamin nawa ne kuma ga alaman ma da na saka. Yadda za a sanya shi a cikin jumla kenan. Indirect, indirect ma'ana abu karkatacce, abu karkatacce, ma'ana ba a fito ɓaro-ɓaro a maka magana ba. Kamar a ce maka "That person wants you to go out indirectly." Mutumin can fa yana so ka fita ne fa, amma bai nuna maka a zahiri ba, amma dai alamu ya nuna maka kan cewa shi baya son zaman ka a nan gurin. Industry, industry shine masana'anta, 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 masana'anta. Idan ka sa wannan kalma na industry a cikin sentence, sai ka ce "This is my industry. This is my industry." Wannan masana'anta na ne. Ma'ana wannan masana'anta nawa ne. Mun fahimci wannan? Inspection, inspection, inspection da Hausa shi ake cewa bincike, bincike, bincike. Idan kana so ka yi amfani da wannan kalma na inspection a cikin sentence, sai ka ce "We are here for inspection. We are here for inspection." Kai, mun zo nan fa don bincike ne. Mun zo nan domin bincike ne. Like, follow and share. Please like, follow and share. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.